Wannan addu'a tana da amfani sosai. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Saboda qurrata a'yunin ɗin nan, Laraba suna da wani abu, akwai sanyin ido, akwai ɗumin ido. Duk abin da zai bakanta maka rai sunansa ɗumin ido. Duk abin da zai, sai a ce sanyin ido. Mu muna cewa farin ciki, su kuma su ce sanyin ido. To duk ma'ana ɗaya ce. Abin da zaka ji daɗi, ka sa 'ya'yanmu su zama farin ciki a gare mu. Dan ko ya zama farin ciki a gare ka, matarka ta zama farin ciki, su ne waɗanda suke bin ka, suke maka ladabi, suke girmama ka, suke bin umarninka, suke hannuwa da hannunka, suke ƙirƙiro abubuwa kullum. Dan aure kimiyya ne. Yadda ake cewa akwai kimiyyar zaman aure. Kullum ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwan da za su ƙara inganta shi ne, su ƙara faranta shi. Komai ƙanƙantan gida, in kana da mace ta gari, wallahi sai ka gan shi da yalwa. Komai girman gida, in kana da mace masifaffiya, wallahi sai ka ga ya tsuke. Akwai wanda zai tafi gida, ana son ka gane matarka ta gari ce ko ba ta gari ba, ya kake ji in zaka tafi gida? Ke kuma in ana son a gane mijinki na gari ko ba na gari ba ne, ya kike ji in zai fita da in yana nan? Akwai matar da farin cikinta in ka fita.
Subhanallah, subhanallah.
Akwai kuma namijin da farin cikinsa in ya fita. So haɗuwa ba ta wa kowa daɗi.
Subhanallah.
To kaga ana cikin azaba kenan, ana cikin jahannama ta aure.
Allah ya kiyashe mu. Mala, ana tuna cewa lokacin shirya zo ƙarshe, za mu dakata a nan. Sai Allah kai mu je na gaba sai mu.